Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 15. Ta fi minti 5 tsaye a ƙofar ɗakinsa, hannunta ɗauke da ruwa da tawul. Banda lugude babu abin da ƙirjinta ke yi. A hankali ta sauke ajiyar zuciya kafin ta sa hannu ta murɗa handle ɗin. Har lokacin yana nan kwance yanda ta bar sa, idanunsa a lumshe. Ƙarasawa ta yi ƙirjinta sai pat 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 yake yi. Ciwon fuskarsa ta soma gogewa da ruwa da towel ɗin. A hankali ya ji saukar abu mai ɗumi a face ɗinsa. Ya buɗe lumsassun idanunsa da ƙyar. Ya sauke su kan kyakkyawar fuskarta mai cike da firgici da tsoro. A hankali ya saki murmushi, ta yi saurin sadda idanunta. Bugun ƙirjinta na ƙaruwa. Lumshe idanunsa ya kuma yi ba tare da ya ce komai ba. Kyakkyawar fuskar nasa yana faɗo mata sanda ya riƙo ta yana dariya. Yana tangaɗi yana miƙa ta ga Labib. Ta goge hawayen da ya zubo mata, ta yunƙura za ta tashi, sai ji ta tattausan hannunsa cikin nata ya riƙe gam. A hankali ta jiyo tana duban sa, har lokacin idanunsa a lumshe yake faɗin, "Please stay. Please don't leave. Kar ki tafi sake dawowa. I will never forgive myself if they harm you. Let me protect you, please." Kuka ne ya kuma kubce mata, a hankali ta durƙusa tana ƙoƙarin toshe kukan da ya zo mata. Dasuki Mansion. Agogon hannunsa ya duba, ƙarfe 10 da mintoci. Ya san mami ta yi bacci by now. Kai tsaye penthouse ɗinsa ya nufa. Yanda guest ɗinsa yake, kamar daga sama ya ji muryar mami daga balcony tana kiransa. Gabansa ya faɗi don bai so ta ga ciwon da ke bakinsa ba. Ƙarasawa ya suka haɗu a falo ƙasa. Sai faman kau da kai gefe yake sanda suke gaisawa. "Ina ka fito? Bayan security sun ce min tun ɗazu ka dawo daga wajen dinner ɗin." Ɗan gajeren tsaki ya kafin ya ce, "For Allah's sake, stop treating me like kid, mami. Wai yaushe ne zan girma a gidan nan a daina tuhumata ina na fito ko ina zan je? I'm a businessman fa yanzu, mami. Kar ki mance na soma aiki da Dasuki Holding. Please mami, ki daina sa ma ranki damuwa, kin ga dakta ya hana ki shiga damuwa tun bayan rasuwar Dad." Gyaɗa kai mami ce kafin ta ce, "Dole na damu da kai, Labib, 'cause you are my only child. Ina son ka fiye da yadda kake tunani. Ba na fatan wani abu ya same ka, son." Ɗan jim yayi kafin ya ce, "I love you too, mami, and I promise you I will take care of myself. Ya yi maki?" A hankali ta gyaɗa kanta, daga haka pecking goshinta ya ce, "Good night, mami." Kallo ta bisa da shi tana son tambayarsa a ina ji ciwo, amma bai bata chance ɗin tambaya ba. Kallo ta bisa da shi cikin zuciyarta tana masa addu'ar kariyar Ubangiji. Tana son ɗan nata duk da ya kasance gagararre maras jin magana, musamman yanzu da ta rasa mahaifinsa. Yana shiga penthouse ɗinsa ya hangi ƙofar ɗakin da Umar yake, alamun wuta a kunne, kenan bai yi bacci ba. Da sauri ya nufi hanyar ɗakinsa, sai dai kafin ya cimma ƙofarsa suka yi kicibis a bakin ƙofa. A haka hannunta na riƙe cikin na Jalal, bacci ya awon gaba da su baki ɗaya. Murmushi Labib ya saka wa Umar kafin ya ce, "Na zaci kayi bacci ai." Ɗan girgiza kai Umar ya kafin ya ce, "Not yet. So how was the wedding ceremony?" Umar ya tambaya sanda suka ƙaraso falo suka zauna bisa sofa. "It was spectacular," cewar Labib lokacin da ya danna power button na TV. Kai tsaye ya bar ɗakin ba ɗakin sa da ke cikin falon ya wuce. Ya ɗauko musu glass cups da champagne. Saman center table ya ajiye kafin ya yi serving nasu. Sai sannan Umar ya lura da ciwon da ke bakin Labib. Karɓar cup ɗin ya miƙa masa ya kafin ya ce, "Me ya same ka?" Ɗan murmushi Labib ya yi haɗi da shafar gefen bakinsa yanda ya ji ciwo kafin ya ce, "Oh, this, I had a minor car accident. I almost run over a girl. Ka san yara da maganar tsallakar titi, but it is nothing serious. Allah ya kiyaye." Ɗan jim Umar yayi, haka kurum ya ji bai gamsu da zancen Labib ba. A fili kuwa cewa yayi, "Allah ya ƙara kiyayewa. So ya maganar mu, a ina muka kwana?" Murmushi Labib ya gami da karya ƙafafu ya kurɓi drink ɗinsa kafin ya ce, "By tomorrow everything will gonna be over. I will take you the bastard and you'll finally get your revenge." Murmushi Umar ya gami da ƙurawa cup ɗin hannunsa ido. Ji yake ba zai iya jira gobe ta yi ba. Miƙewa Labib ya kafin ya ce, "I'm off to bed, see you tomorrow." Daga haka ya wuce ɗakinsa zuciyarsa cike da farin ciki, saboda already Salim ya faɗa cikin trap ɗin, ƙarashi ne ya rage masa, wanda zai yi amfani da Umar to run his so-called uncle ɗinsa and finally get his revenge. Wata dariya ya yi gami da zubewa kan gado, ko takalmi bai cire ba, kamar ba ɗan musulmi ba. Mamaki ne ya ishe su ganin jini tun daga ƙofar gidan. Gashi an ɓalle ƙyauren. Gaba ɗaya salati suke har suka shige cikin gidan. Da sauri Anna ta leƙa falonta, ba sa ciki. Hadiza kuwa hankali tashe ta shiga ambato ɗanta. Ganinsa kwance a ɗakin Anna ya sa ta sauke ajiyar zuciya.
Anna da Hamma Habibu kuwa gaba ɗaya hankalinsu ya tafi ga neman Zubaida, ko tunanin duba ɗakin Jalal ma ba su yi ba. Hadiza ta shiga tashin hankali. Kamal tana tambayarsa ina didinsa, me ya faru? Kuka Kamal ya soma yi wanda gaba ɗaya ya ja hankalinsu, yana faɗin wasu mutane sun zo sun yi duka ma Uncle J, sun ce sai sun kashe didina, kuma Uncle J ya san su har yana kiran sunansu. Gaba ɗaya suka zaro ido waje da jin zancen Kamal. Anna ta riƙo hannunsa ta ce, kai shiru, ba za su dawo ba. Ina didin naka da Uncle J? Mutanen sun tafi da su ne? Girgiza kai yana goge hawayen idonsa ya ce, ta ce min za ta je ta ba wa Uncle J magani. Ai tun kan yayi shiru ma suka nufi ɗakin Jalal, dan ba su yi zaton ma suna ciki ba, sun ji shiru sannan sun san Jalal ya Zubaida da Zubaida ba sa ko ga maciji. Yana kwance saman katifa yayin da Zubaida ke zaune ƙasa a gefensa, hannunsu riƙe cikin na juna. Anna da Hamma Habibu ba su san sanda suka saki murmushi ba. Hamma Habibu cikin yanayin maganarsa yake faɗin, bacci suke, bacci suke, mu ƙyale su kar mu tashe su. Shewar da Hadiza ta saki ya sa su farkawa a firgice babu shiri. Da shike dama nacin tsoro suka yi, baccin tsoro suka yi. Miƙewa ta yi zumbur tana bin su da kallo. Ganin hannunta riƙe cikin na Jalal ya sa ta saurin fisge hannunta, kallo ya bi ta da shi. Ya ɗan yunƙura ya miƙe zaune. Ashe dai sai ba ma gidan nan ake cin soyayya a shanye ta. Dan munafurci a gabanmu a nuna ba a kula juna. Ni da ma na san irin waɗannan sun fi kowa iya yi da feleke da nuna zumuɗi akan miji. Tsawa Anna ta daka mata ganin Zubaida ta soma tattare rigarta tana tauna leɓen bakinta, ta san yanzu sai ta zama out of control. Jawo hannun Hadiza ta yi suka fice daga ɗakin don takaici. Zubaida ta yi saurin nufar ƙofa, ya ɗan tako ya sha gabanta. Harara ta watsa masa tana tattare rigarta tana rufe jikinta da sauri. Ta kau da kanta gefe ganin buttons ɗin rigarsa a buɗe suke, ƙirjinsa ya bayyana a waje. Da ƙyar ta iya furta, "Let me pass." Murmushi ya yi jin sautin da ta yi amfani wajen masa magana ya bambanta da wanda take masa a da. Matsa mata ta yi saurin sa kai za ta wuce, sai titi ya riƙo hannunta. Ɗago kai ta tana duban sa fuska a murtuke, da tsiwa ta kuma cewa, "What again?" Murmushi ya kafin ya ce, "Thank you." Tsaki ta gami da fuske hannunta ta fice. Shi kaɗai yake jin farin ciki na ratsa zuciyarsa. Haɗe buttons ɗin rigarsa ya kafin ya wuce ba bayanta. A baranda Zubaida ta same su, har lokacin ta kasa haɗa ido da ɗaya daga cikinsu saboda yadda suka tadda su ita da Jalal. Wani mugun haushinsa ya tokare mata maƙoshi. Hadiza sai kallonsa take yi tana murmushin mugunta tana watso mata habaici. Sa kai ta yi za ta wuce, Anna ta yi saurin riƙo ta ta ce, "Zo nan daughter, kar ki biye mata." Kuka Zubaida ta saki tana faɗin, "Wallahi ni bana son sa. Na tsane sa, ta daina cewa ina son sa. Ni kawai na taimaka masa ne saboda I'm not a heartless being like him. Kuma ma dan ya amince zai tafi ya bar min rayuwata, shi yasa na taimaka masa." Ɗan jim yana sauraron kalamanta, ƙirjinsa ya ba da wani irin sauti jin dalilin taimaka masa da Zubaida ta yi, wato saboda ya amince zai tafi ne. Ƙarasowa ya gami da zama can gefe saman ɗan dakali, sanda Anna ta rungume Zubaida tana lallashinta. Lokaci guda tana watsa wa Hadiza kallon za mu haɗu ne. Gyaran murya Anna ce kafin ta ce, "Jalal, me ya faru? Su waye suka zo har suka maka illa? Sannan Kamal ya ce kai da su kun san juna. Jalal, me ya haɗa ka da mutane?" Anna ta jero masa tambayoyin. Tun zamansa yake aikin watsawa Hadiza mugun kallo. Ji yake yana gab da saita ta muddin ta bari haƙurinsa ya gaza kan irin abubuwan da take ma Zubaida. Tambayar da Anna ta masa ya sa ya dawo da hankalinsa gare ta. Sai da ya kai dubansa ga Zubaida a ransa ya ce, lokaci ya yi da gaskiya za ta bayyana. Kai nake saurare, Jalal. Anna ta kuma faɗi a ɗan tsawace. Ƙirjin Hadiza tuni ya soma bugu ba tare da ta san dalili ba. Haka kurum take shakkar Jalal, musamman idan ya watsa mata wani kallo. Ɗago kai ya kuma yana kallon Zubaida kafin ya soma faɗin, Anna, lokaci yayi da zaki san gaskiya. Da mugun mamaki take kallon sa sanda ya ci gaba da magana. Bai ɓoye mata komai ba duk abin da ya faru. Jikin Anna ya yi matuƙar sanyi. Wani ɓangare kuwa na zuciyar ta farfasa yake yi. Haba, biri ya yi kama da mutum. Ashe laifin na 'ya'yansu ne. Sabon tausayin Zubaida ya taso mata. Kafe Hadiza ta yi da ido tana bin ta da kallon tuhuma. Ganin irin kallon da Anna ke mata ya sa ta soma naɗe tabarmar kunya da hauka. Miƙewa kike, me kike min irin wannan kallon? Alhaji Kasim da Suki suna da kuɗi da iko. Ba mu isa mu yi shari'a da su ba ko mu ja da sharuɗɗan da suka gindaya mana. Kuma ai kuɗin da suka bayar ba ma ni suka ba da ba. Ma Zubaida suka ba da kuma suna nan ajiye ban taɓa ba. Sannan ai shi ma Jalal ɗin ya amsa kuɗin Alhaji Kasim. Dakatar da ita Anna ce ta hanyar ɗaga mata hannu kafin ta ce, ya isa haka. Ta juyo tana kallon Zubaida da ta takure waje guda tana kuka. Tuni ƙwalla sun ciko idanun Anna, murya tana rawa take faɗin, "Justice must be served. They shall all pay for it. They will be punished. Babu ɗaya daga cikinsu da zai tsira da babban zaluncin da suka aikata."
Toshe kunnuwanta ta soma sakamakon tuno kashedin da Alhaji Kasim ya mata cewa sai ya kashe yayanta muddin ta yi magana. A guje ta tashi ta nufi ɗaki gami da kullewa, tana wani irin kuka. Faisal ya miƙa takardun hannunsa ma Alhaji Kasim cike da russunawa ya ce, "It is done, boss. Na gama binciken da zan yi a kansa baki ɗaya. He is here to seek his revenge. Yanzu haka yana gidan Labib, babu wanda ya sani. Boss, I think Labib is using the guy. I'm quite sure ma he's up to something." Murmushi Alhaji Kasim ya kafin ya ce, "Ƙwarai kuwa, so yake ya haɗa min trap. He can't accept the fact that I have nothing to do with his father's death." Ya kuma yin wani murmushi suka kalli juna shi da Barista Manir kafin ya ce, "Yaro dai yaro ne." Drawer ya jawo ya ciro wani cek ya miƙa wa Faisal ya ce, "Make sure an yi withdrawing kuɗin nan before azahar." Faisal ya karɓa cike da rusnawa kafin ya ce, "Consider it done, sir." Daga haka ya fice yana saka cek ɗin cikin suit pocket ɗinsa. Barista ya kalli Alhaji Kasim yana murmushi kafin ya ce, "Alhaji, kar fa ka mance. Nephew ɗinka ne, don't mess his life." Murmushi Daddy ya kafin ya ce, "The boy is somewhere desperate. He's trying to protect himself, but he don't know how." Miƙewa yana gyara suit ɗinsa kafin ya ce, "On the contrary, I'm doing this to protect him. Tunda na gama da mahaifinsa sannan ban bar masa komai ba, kaga ai ya kamata na kula da shi." Gaba ɗaya suka yi dariya su duka biyu. Barista Manir kuwa cikin zuciyarsa cewa sheɗan ma na tsoron Alhaji Kasim. Intercom ya danna kafin ya soma magana da sakatariyarsa kan ta kira wayar Labib ta ce yana neman sa a ofis ɗinsa. Ƙarfe 9 daidai ya nufi ɗakin da take, a hankali ya sa hannu ya murɗa ƙofar ɗakin. Tana zaune gaban dressing mirror ɗaure da tawul tana shiryawa. Ko kaɗan bata ji shigowarsa ba sai ganinsa ta yi a kanta. Wani uban tsaki ta ja kafin ta miƙe tana faɗin, "Don't even know how knock." Ta ƙarashe magana tana watsa masa harara kafin ta wuce ta nufi bathroom. Da sauri Salim ya riƙo ta ya rungume tsam, murya na rawa yake faɗin, "No, please, please, no, Kausar. Don't do this to me. Don't reject me, please. I can't help it anymore. I'm dying to be with you. You know how I waited so long for this." Kissing ɗinta ya soma ko ta ina kamar wani tsohon maye. Da ƙarfin gaske Kausar ta ture sa gefe tana faɗin, "Let go of me. How dare you? Na tsane ka Salim, na tsane ka. Why can't you understand?" Hannu ta sa tana share hawayen idonta ta nufi bathroom. Da sauri ya kuma rungumota da iyaka ƙarfinsa wannan karan. Ƙafa ya sa ya tura ƙofar ɗakin haɗi da murɗa lock. Jikinta ya soma rawa, kallon mamaki take masa kafin ta ce, "What are you doing, Salim? Please don't, I beg of don't." Bai tsaya sauraron ta ba ya shiga zuge belt ɗin wandonsa. Tsalle ta kuma yi za ta tashi ya danne ta. Sosai ya murɗe hannayenta cikin wani irin yanayi yake sumbatar ta. Bakinta bai mutu ba ta ci gaba da faɗin, "Yanzu na tabbatar kai ka mata fyaɗe. Now I believe you, you are capable of raping. Na tsane ka, na tsane ka for good." Sassauta riƙon da ya mata a hankali. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jazir. Da ƙyar yake iya faɗin, "Kausar, I can't help it. I'm desperate to feel your body. You know I have been dreaming of this. Kausar, I love you. I love everything single thing about you. It was never my intention na miki abin da na miki yanzu. But please consider my situation." Haba haba. Ta yaya za ki ɗauki maganar wata ki amince sama da nawa? Wallahi ƙarya take min. Please believe me, sweetheart. Ko sanin ta ban yi ba. Ƙarya ta maki saboda ta ɗauka Jalal ɗan gidan nan ne. Sai bayan ta basa kanta ta gane ba ɗan gidan nan ba ne. Shine duk abin duniya ya dame ta. 'Cause bata cimma burinta ba na auren Dasuki family. Please believe me, my love. I am telling you the truth. Harara kuma take watsa masa ta goge hawayen idanunta kafin ta ce, "Naji, ka tashi ka fita idan ba so kake yi ni na fice na bar maku gidan ba." Fusgar da iska ya gami da shafa gashin kansa kafin ya miƙe jiki babu ƙwari ya nufi ƙofa. Yana fita ta ja dogon tsaki ta shige bathroom wai sai ta sake wanka tunda ta haɗa jiki da shi. A falo Salim ya tadda Momi fuska fal fara'a take kallon ɗan nata. "Good morning, son." Ta faɗi tana ƙarasowa kusa da shi. Ganin fuskarsa babu walwala tamkar ba ango ba yasa ta cin birki. "Yaya dai Salim? Lafiya?" Ta tambaya tana ƙarasowa. Ƙarasa ɗaura tie ɗinsa yayi ya ɗan ranƙwafo ya manna ma Momi peck a cheek ɗinta kafin ya ce, "Good morning, Mom. Daddy fa, is he still asleep?" Kallonsa kawai Momi ta yi kafin ta ce, "Ya wuce ofis tuntuni." Gyaɗa kai kafin ya ce, "I will see him at the company." Wai lafiya Salim, me ke damun ka? Wani abin ne ya samu Kausar? Dessert ɗin da ke saman tebul ɗin ya ɗan takala kafin ya dubi Jen da ke jera abinci bisa dining ya ce, "Jen, tell Mike to get my car ready." Daga haka ma ya ɗauki mug ya soma sipping cup ɗin kofi. "Magana nake maka Salim, me ke faruwa ne?"
A me zai fitar da kai bayan kana hutun aiki? Gajeren tsaki ya kafin ya ce, "Oh please Mom, I don't want to talk about it. I already lost my appetite." Ya miƙe gami da ɗaukar phone ɗinsa ya ce, "Na wuce office." Kallon Mommy ta bisa da shi cike da mamaki. Yana ficewa ta nufi sashensa inda aka ajiye Kausar. Dai sai sun dawo daga honeymoon kafin su tare a gidansu. Knocking Mommy ce a ƙofar falon. Jin ba amsa mata ba yasa ta tura ƙofar a hankali ta shige. Ganin Kausar zaune saman kujera yasa ta sake murmushi. Ta ƙarasa ta ajiye tire ɗin da ke hannunta saman dining table. Mommy ta ƙarasa ta zauna ɗaya daga cikin kujerun. Da ƙyar Kausar ta iya gaishe ta. Mommy ta tsare ta da ido tana son karantar wani abu. "Kausar, is everything alright?" Ta tambaya tana kallon Kausar wacce hankalinta kacokam yake ga TV. Sai sannan Kausar ta jiyo tana duban ta, ta saki wani murmushin takaici kafin ta ce, "Everything is not alright, Mommy, until your son finally divorced me." Daga haka ta miƙe ta nufi ɗaki. Mommy ta daskare tana bin ta da kallo har ta isa kafar ɗakin kafin ta jiyo ta dubi Mommy da kyau ta ce, "Ban yi kama da zama matar criminal ba, so please ki sa ɗanki ya sawwaƙe min, sannan kar ku yi asarar kuɗin ku wajen sayen ticket. Babu yanda zan je da criminal son ɗinku. Excuse me." Daga haka ta wuce ɗaki haɗi da banko ƙofar, ta bar Mommy nan zaune kamar an dasa ta. Mamaki ne ya ishi Anna. Ganin Jalal baya ɗakinsa, sam ba ta yi tunanin Jalal zai iya fita aiki ba saboda raunukan da ke jikinsa. To her surprise, ya fita. Babban abin da ya fi damunta shine ko gaisawa ba su yi ba, balle sallama, bayan ta san ɗan nata ba haka yake ba. Juyawa ta yi da tire ɗin da ke hannunta, zuciyarta cike da zulumi. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami.